Zamfara da jiki jiki magayi, haka ne? Saboda Bahaushe ya ce idan kana son ka san farashin jinjiri.
Bello Almufti da Senator Danjuma La'ah don su zo. Senator Danjuma La'ah. Addu'ar Christian
Adamawa, Allah, inda muka saba maka ka yafe mana. Mun zo neman alfarma ne wajen ku, kuma muna tabbata za ku ba mu. Haka nan sada roƙo na cikin ɗanka Kirista Jimin ceto mu. Amin.
Ina Ustaz Malam Bello Al-Mufti? Malam Bello Al-Mufti, sai ka zo ka buɗe mana wannan taro da addu'a. Yana kusa?
Ya Allah, kai ka ba da mulki, ya Allah, ka ba Atiku mulkin Najeriya. Ya Allah, idan ka ba shi mulki, ya Allah, ka ba shi ilimi irin na Annabi Yusufa. Ya Allah, idan ka ba shi mulki, ya Allah, ka ba shi hikima ta mulki irin ta Annabi Yusufa. Ya Allah, muna roƙonka, Allah, kai ka ba da mulki, ya Allah, ka ba Dr. Dauda Lawal Dare gwamnan jihar Zamfara. Ya Allah, idan ka ba shi mulkin, ya Allah, ka ba shi hikima irin ta Annabi Dawuda. Ya Allah, ka ba shi ilimi na mulki irin na Annabi Dawuda. Allah, ka taimaki jam'iyyar PDP. Allah, ka taimaki dukkan 'yan takarar jam'iyyar PDP. Allah, ka isa mu daga APC. Allah, ka tarwata APC. Allah, ka taɓar da duk mai takara APC. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To, a gurguje jama'a, a tawagar mai girma shugaban ƙasarmu na gobe, Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, akwai babban shugaban
Power! Nigeria! Nigeria! Zamfara fa! Masha Allah. Your Excellency, the chairman of our great party, Dr. Iyorchia Ayu. Yeah. Okay, sir. Come on. So, sir, I will seek for your indulgence to speak in the local language for the benefit of our people.
Jama'a, godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya ba mu sadakar rayuwa, ya ba mu sadakar lafiya ingantacciya, kuma ya haɗa mu a wannan taro a wannan babban jiha tamu mai albarka. Al'ummar jihar Zamfara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
PDP, Najeriya, Zamfara fa, ban ji ba, Zamfara fa. To alhamdulillahi, muna miƙa godiya ta musamman ga al'ummar jihar Zamfara yadda kuka nuna goyon baya, matsayin ku jajirtattu, don duk mutanen da kuka je wurin nan a jihar Zamfara sun taru jarumai ne, domin duk wanda ya san yancin shi a siyasa shi jarumi ne. Ina muku albishir da cewa ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, yana jajanta muku da irin ilhani da tashin hankali na kashe mutane da ake yawan yi a Zamfara da rashin tsaro. Kuma ya ce yana ƙara ba ku haƙuri, insha Allah nan da wata 6 zuwa 7 ƙarshen rashin zaman lafiya jihar Zamfara zai kawo ƙarshe da Najeriya gabaki ɗaya. Sannan kuma al'ummar jihar Zamfara, ku sani mai yau abin da ya dame mu tattalin arziki da kasuwanci da noma da muka rasa a jihar Zamfara.
Kuma muna fatan Allah ya da su lafiya lau. To, don rashin lokaci zan yi jawabi kaɗan. Abin da nake son fara da shine nake son ce Zamfara an santa da mutunci da riƙe mutane, an santa da kasuwanci, kuma an santa da noma. Amma yau idan ka ga a cikin Zamfara, duk abubuwan nan guda uku da na faɗa ba za ka ga ko ɗaya ba. Ba a girmama mutane, ba kasuwanci, yau an rufe kasuwa gobe a buɗe, ba noma na kana tsoro a sace ka. To me ya kawo illan nan? Abu ɗaya ya kawo illan nan shine shugabanci ba na gari ba. To abin da nake so a kawo mana shugabanci na gari, kuma ina alƙawari insha Allahu shi ɗan takararmu na shugaban ƙasa idan ya riƙe tsaro a jihar Zamfara, to insha Allah duka ayyukan nan za su karu da gaba ɗaya. Za mu yi imani cewa ni a matsayin mataimakin gwamna da na yi a jihar nan, na san mutanen jihar Zamfara suna da aƙidar son aiki, za su iya tashin makamusu, za su iya nemo kansu abin a cikinsu. To mutanen jihar Zamfara, ina da roƙo guda ɗaya. Da Allah ina roƙon ku, ku fito ku zaɓa Atiku Abubakar ranar 23 February 2023. Ku amince za ku zaɓe shi, to Allah ya mai da kowa gida lafiya.
PDP! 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 To jama'a, wa ya san Dino Melaye? Wa ya san Dino Melaye? To jama'a, muryar ta ɗauko gargada, saboda haka ga Dino Melaye.
PDP! PDP! Da bala da bala'i! Da bala da bala'i! Da kunu da kunama! Da kunu da kunama! Da masi da masifa! Da masi da masifa! Da Dauda da Matawalle! Da Dauda da Matawalle! Da Atiku da Tinubu! Da Atiku da Tinubu! Yan Zamfara, ku tafa wa kanku, ku tafa wa kanku! Na samu labari shekaran jiya an ce wani ya shigo garin nan, sunan shi Tinubu, mutane suka ki fitowa. Yau Atiku ya zo, ga mutane ko ina. Jama'a, a tafa wa Atiku, a tafa wa Atiku. Yanzu ba da ɓata lokaci ba, za mu kira ɗan takarar gwamnan mu wanda zai kori shaiɗan, zai kori barayi, zai kori 'yan iska. Kowa ya tafa wa Dauda.
PDP! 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 Nigeria! Zamfara! Kun tabbata da ikon Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. 'Yan uwana maza da mata, manya-manyan baƙi da suka halarta, al'ummar jihar Zamfara, assalamu alaikum. Hasbunallah, hasbunallah, hasbunallah. To alhamdulillahi, wannan da kuke jira yau gashi ya bayyana. Yau Mahadi ya bayyana a Zamfara. Kun shaida? Kun shaida? To alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, ɗan takararmu na shugaban ƙasa wajen ta'addanci, da fatan Allah ya ji kansu da rahama, wanda kuma suka yi asibiti Allah ya ba su lafiya. Saboda haka, kamar yadda kuka sani, wannan ɗan takara namu na shugaban ƙasa ƙwararre ne, ƙwararre ne wanda da ikon Allah Za mu yi maganin matsalar tsaro a Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Ba mu da haufi, insha Allahu, da mun anshi mulki matsalar Zamfara da Najeriya ta ƙare. Saboda haka ku kwantar da hankalinku. Sannan ɗan takararmu na shugaban ƙasa gogagge ne wajen tattalin arzikin ƙasa, don kowa ya san shi ɗan kasuwa ne. Mun san irin abubuwan da ya yi a ƙasan nan, ballantana kuma idan ka je Adamawa za ka san cewa cikakken ɗan kasuwa ne. Saboda haka, kamar yadda kuka sani kuma, a da yanda Gusau take wajen kasuwanci, to da ikon Allah wannan kasuwanci zai dawo don za mu yi maganin tsaro. Sannan mutane za su iya zuwa gonakinsu su yi gona, su yi noma, insha Allah. Saboda haka ina kira gare ku, ranar zaɓe ku fito ƙwanku da kwarkwatarku ku zaɓi wannan jam'iyya tamu ta PDP, a kasa, a tsare, a raka. Kun yi alkawari? Kun tabbatar? To alhamdulillahi. Saboda haka zan taƙaita bayani na saboda ɗan takararmu shi ma zai zo maku bayani, kuma yana kan hanya don zai koma Sokoto insha Allah. Distinguished ladies and gentlemen, I'm pleased to inform you that our president, inshallah, in 2023, Alhaji Atiku Abubakar, is here with us. He is a man of integrity. He is very, very enterprising. And I can assure you, security is of great concern for him. And therefore, I'm giving you assurance, inshallah, the insecurity we are facing in this country and Zamfara in particular will come to an end. I also want to assure you, all those traders that we have in Zamfara, I can assure you that we have plans for you, and by the grace of God, trading will continue in this state. And there's so much other things that we are going to do in 2023 after taking power from APC, inshallah. Therefore, I'm going to stay here because our president, inshallah, is heading back to Sokoto. Thank you very much for your understanding. Thank you very much for the welcome, for the warm reception. Thank you and bye.
Jama'a, a tafa wa Dauda, a tafa mashi. To, da Tinubu ya zo Zamfara ba a karbe shi ba, sai na tuna da wani karin magana wanda ya ce kwano baya jin warin kansa. Ko ba haka ba ne? Da yana jin warin kansa ma ba zai zo Zamfara ba. Mr. President, I want to remind you that the governor of Zamfara mentioned some time ago that if he betrays PDP and leave PDP, anything he's looking for in his life, may he not get it. That was what Matawalle said. Matawalle shi ya faɗa, ya ce idan ya bar PDP, duk abin da yake nema a rayuwar shi, Allah kar ya ba shi. Yau kuma mun muna nan muna ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ka amsa addu'ar Matawalle. Ka amsa addu'ar Matawalle. Ku yi mishi oda ba, ku yi mishi oda ba, oda ba. Ku yi mishi bye bye.
Da mai ido. Yaya za a yi mutumin da bai iya alifin ba'un ta'un ba za ku haɗa shi da likita dokta? Allah ya faɗa mana ‘yanci ba na rago ba ne, ku ragwaye ne. Ku kaɗa, ku tare, ku raga, ku dafe. Duk wanda yake cikin ƙasar nan ya san halin da muka shiga ciki. Kuma mun roƙi Allah ka ba mu mafita. Sai Allah ya rubuta mana gaskiya a sararin samaniya. Sai ya nuna mana wanda an ce test microphone ya lashe microphone. Allah ya nuna mana a zahiri cewa Tinubu komai nasa na ƙarya ne, ba ma sunansa Tinubu ba, bai yi makaranta ba ya ce ya yi, sunan iyayensa ya canza ya ɗau sunan iyayen wasu. Jama'a, ana gane munafikin mutum da abu uku: in ya magana zai ƙarya, in ya alƙawari ba zai cika ba, in ka ba shi amana zai ci. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka shi kuma Matawalle tambaya kawai zan masa. Yau 'ya'yan Zamfara sun yi shekara 3 ba NECO, babu WAEC. Amma tambayar shekara 5, shekara 4 tun da ya zo kenan. To magana da nake so in yi, Zamfara tana daga cikin jihar da ta fi kowace jiha arziki wajen noma, gwal, zinari, azurfa. Ina tambayar da nake wa Matawalle ɗaya ce. Wai gwal ɗin nan da aka ɗauka aka kai wa Janar Muhammadu Buhari na waye? Na jiha ne. Waye ba shi iko? Dan mai isa ga hakkinku, ga dukiyarku, za a talauta ku a kassara ku. Yanci ba na rago ba ne, jihadi shine neman hakkinka. Mu tashi mai neman hakkinmu. Jama'a, salamu alaikum.
Jama'a, a tafa mata, a tafa mata. Mun gode. Yanzu da kafin a kira, one minute, kafin mu kira Director General ɗinmu, kowa ya san tsohon gwamnan Adamawa ya dawo fatin mu, ya bar APC. Zan kira shi yanzu ya gaishe ku, ya hannu kawai zai daga muku hannu. Gwamna Bindo, ka gaida mutanenka, ya dawo PDP. Tsohon gwamnan Adamawa kenan ya dawo PDP. Yanzu zan gayyaci Director General na wannan tafiyar, shi ne gwamnan Sokoto, shi ne Matawalle Sokoto, shi ne tsohon shugaban ƙasa na House of Representatives, Governor Right Honorable Aminu Waziri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. PDP! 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 Najeriya! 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 Zamfara ba! Ban ji ba. Zamfara ba! Zamfara ba! Mai girma shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Dr. Iyorchia Ayu, mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, kuma in Allah ya yarda shugaban ƙasa mai jiran gado, Wazirin Adamawa, Alhaji Dr. Atiku Abubakar. PDP! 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 Najeriya! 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 Zamfara! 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 To muna godiya. Tare da uwar gidansa, mai girma mataimakin shugaban ƙasa, in Allah ya yarda, gwamnan jihar Delta, Dr. Ifeanyi Okowa.
Mai girma mataimakin shugaban ƙasa na da, Alhaji Architect Namadi Sambo, mai girma gwamnan jihar Sokoto na da, Alhaji Dr. Tahir Dalhatu Bafarawa, da sauran shugabanni da ke nan. Jama'a jihar Zamfara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ƙara wa Allah godiya da yau ya kawo mu a gida Zamfara, kuma mun gana ma idanunmu abin da ake ciki a jihar Zamfara. Ba shakka mun ga canjin yanayi na siyasar jihar Zamfara. PDP ta kahu, ta girku a jihar Zamfara in Allah ya yarda. Kuma ga dukkan alamu, da yardar Allah taimakon shi, jam'iyyar PDP ita za ta ci zaɓe a jihar Zamfara. Jama'a Zamfara, haka ne? Haka ne? Ku amince? Ku amince? To da dana ku zaɓi Atiku a sake samun zaman lafiya da cikakken tsaro a Zamfara. Za ku ji daga bakin shi, saboda ya san matsalolinmu, ya san shi ɗan gida ne, ya sani, kuma akwai matakan da zai ɗauka da yardar Allah da ya shigo cikin wannan mulki. Muna godiya ƙwarai ga irin wannan kyakkyawan taro da aka yi muna. Babu shakka jihar Zamfara ta jam'iyyar PDP ce Allah ya yarda. Mun gode ƙwarai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
PDP! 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 Your Excellency, our presidential candidate, Alhaji Atiku Abubakar GCON, my national chairman, Senator Dr. Iyorchia Ayu, may we rest on other protocols already established. I want to thank the people of Zamfara for what I've seen here today. I thank you for mobilizing the people in great numbers to welcome Alhaji Atiku Abubakar, the next president of the Federal Republic of Nigeria. I'm very glad with what I see today. We have been going round several states, and wherever we go, we have been received with great numbers of people, particularly in the Northwest zone. You have done so well. We started from Kaduna. Atiku is coming to
Jama'a, assalamu alaikum. Ba abin da za mu zo na mu ga mutanen Zamfara. Abin da ya kawo mu, godiya ne kawai. An riga ya ga mun aiki da kuna yin a nan a garin Zamfara, kun san abin da ya shafe ku. Tun lokacin da APC ya zo, ba zaman lafiya a ƙasanku. Ba zaman lafiya sai yunwa. APC suka kawo muku yunwa, ko ba haka ba? APC suka kawo, an kulle makarantar yaran duka. Duk yaran suna gida. Ba irin wannan gwamnati muna so ba. Saboda haka, mun zo mu ga muku, ku ci gaba da aiki, aiki da kuna yi. Yanzu dai Allah ya sa an kawo muku wanda ya san inda za a gyara abubuwa da ya shafi mutanen Zamfara. Saboda haka, muna roƙon dukkanku ku fita wannan wata mai zuwa, ko mata da yara da mata, dukkan ku, ku fita ku zaɓe wanda zai gyara ƙasarmu. Wanda ku zaɓe Atiku, Atiku Abubakar, wanda ya san abin da zai yi. Mu dai, ni chairman na party, na zo ma Dauda tuta, su je yaki, su gyara mun Zamfara. Mutanen Zamfara suna
Wallahi, mun gode muku. We want to thank the people of Zamfara for coming out en masse to support this party. Since the APC arrived, all of Zamfara is not in peace. Every day, every village, every local government, when you go, they are killing people. Zamfara has never found peace since APC came to power. Zamfara people used to hear of Borno, Boko Haram. But today, the whole of Zamfara has become a war zone. We want to bring back a leadership of this country that will correct these problems. And it is somebody who has already worked as a vice president of the Federal Republic of Zamfara. Congratulations. So we are just giving the flag of our party to our candidate who will use it to go round, and everybody in Zamfara should vote all our candidates from top to bottom. Dauda as governor, Atiku Abubakar, Dauda Lawal. Thank you and God bless you.
Jama'a, Dauda ya karɓi tutar arziki, ya karɓi tutar nasara. Duk wanda zai zaɓi Atiku ya zaɓi Dauda, ya ɗaga hannun shi sama. Mun gode.
Domin ina ji kan banda mutanen Borno da Yobe ba waɗanda suka kai ku rashin jama'a domin 'yan ta'adda da kuma 'yan fashi da kuma sauransu. Don haka muna yi muku jaje kuma muna yi muku ta'aziyya. Allah ya sawaƙe wannan kuma Allah ya nuna mana ƙarshen shi. Amma ƙarshen wannan bala'i, ƙarshen wannan bala'i da Allah ya yarda shine idan kun zaɓi PDP. Domin jam'iyyar APC ita ta kawo mana kowane irin bala'i cikin shekaru 7 da 8 suka wuce. Sun kawo mana rashin zaman lafiya, sun kawo mana talauci, sun kawo mana rashin haɗin kai, kuma yaranmu ba su zuwa makarantu domin ba a biyan malamai hatta jami'o'i. Duk waɗannan masifofi ne waɗanda jam'iyyar APC ta kawo mana. Don haka Allah ya sawaƙe mana, amma sauƙin idan Allah ya yarda yana hannunku, domin ku da ƙuri'unku ku za ku yi watsi da su, ku ce Allah wadai, Allah wadai, Allah wadai. Ba za mu sake zaɓen APC ba a ƙasar nan, domin su da kansu da za su zo suka ce jiki magayi. Mun ji, jikinmu ya faɗa mana, jikinmu ya faɗa mana, to don me za mu sake yarda da su? Don haka na ɗaya, idan Allah ya yarda na ɗauki alkawari zan dawo da zaman lafiya. Abin da ya sa na ce haka, da na yi shi na dawo da zaman lafiya a Najeriya. Ban ga dalilin da ya sa a yanzu da ikon Allah da yardanku da kuma goyon bayanku ba za mu dawo da zaman lafiya ba. Na biyu, an san mutanen Zamfara da kasuwanci da noma da kiwo, yau duka ba ko ɗaya. Ko ba haka ba? To idan Allah da goyon bayanku za mu dawo da waɗannan duk sana'o'i. Sannan baya ga haka kuma mu tabbatar da makarantunmu da 'ya'yanmu suna karatu ba tare da yin samu wani abin nan ba. Don haka ina roƙonku ku tabbatar da a Zamfara kun zaɓi Dauda Lawal da kuma duk
Ya mu majalisan da yake zai aiki da ku, domin ba amfani ku zaɓe shi sannan ba ku zaɓi 'yan majalisan da za su ba shi goyon baya ba. Kun yadda? Kun amince?